Matsalar nan da muke ciki a yankin nan ta matsalar tsaro, na fahimci da yawan mutane, mutanen ba ma gama gari ba, hatta malaman addini ba su ma fahimci matsalar da zurfinta ba, wani hali ake ciki. Tattaunawa ta da dama daga cikinsu a yanzu ya sa ina fahimtar hatta malaman addini a yankin ba su ma fahimci matsalar ba yadda take da kuma yadda zurfin matsalar ikai a yanzu. Ɗaya daga ciki, yanzu za ku ga kullum idan ana magana a matsayin 'yan bindiga ana ta maganan Turji Turji. So sai da yawa suka ruɗu, sai suna ganin cewa kamar idan aka kai Bello Turji ƙasa, kamar matsalar nan ta ƙare. Kuma ba haka ba ne. Yanzu lokacin da Buharin Daji yake tashi, ai su Dogo Gide, su Titirjin, ba ma wanda ya san su, ba wanda ya taɓa jin labarinsu, sai bayan da bashi sannan suka bayyana. So ta yi ba mamaki a ƙasan su yanzu akwai waɗanda sai bayan ba su sannan za su bayyana. Shi ne abin da mutane ba su sani ba. Sannan wanda suke da alaƙa da bincike akan harkar tsaro a ƙasar nan sun san a yankin Katsina da Zamfara da Sakkwata ta Gabas akwai 'yan bindiga waɗanda sun fi Bello Turji haɗari sama da mutum 100. Sun fi shi makamai, sun fi shi adadi na jama'a. Shi Turji kawai saboda yana fitowa yi magana ne shi yasa aka san su. Amma akwai waɗanda in baka da alaƙa da bincike akan harkar tsaro, ko sunansu baka taɓa ji ba. So wannan shine matsala ta farko da ya kamata mutane su sani. A matsala ta biyu, mu abin da muka ce, duk fa zarginmu da wasu ke yi cewa muna kare ta'addanci, laifin fa da muka yi kawai mun ce abin da ake yi ma al'ummar Fulani na kisan ƙare dangi, da wanda ya laifi da wanda bai yi laifi ba a yi musu hukunci ɗaya, muka ce wannan abin zalunci ne. Akan wannan ne fa duk wani wanda kaga zai jingina mana wani abu zai jingina mana. An fahimta yi? Kafin ta'addanci na wannan yanzu na 'yan bindiga na nan yankin da muke fama da shi, mun san cewa matsalar tsaro mafi girma da aka fara fama da ita a nan yankin ita ce Boko Haram. Tsakaninmu da Allah mu faɗa wa juna gaskiya, lokacin da Boko Haram ta fara, kasancewar ta fara a Maiduguri, kasancewar mu'uzamin waɗanda suka itinaƙin aƙida a farko Kanuri ne. Dan Allah, an wa Kanuri adalci a Najeriya a ce duk inda aka ga wani Kanuri a kashe shi saboda kawai 'yan Boko Haram sun tsira a cikinsu? Ko Boko Haram aƙida ce wanda ya shiga cikinta shi ya shafa, wanda bai shiga ba bata shafe shi ba? Wannan fa shine adalcin da muke nema a yi wa al'ummar Fulani a ƙasar nan fa. Harkan nan taɓanna, wanda ya shiga shi ta shafa, wanda bai shiga ba bata yi ba, bata shafe shi ba. To yanzu ga wannan rahoton, ɗan Boko Haram ne, bari in saka shi mutane su ji.
Dalilin shiga yaƙin da muka shiga ga kasan mu ne can, a can kuma suka same mu su mutane. Eh, sai Allah ya jarabce mu muka zama da su. To haka muna nan dai muna bin su.
Da farko ya aka kuka shiga Boko Haram?
A wurin suka same mu, wurin zaman mu ne. To sun same mu kuma Gombale. Konduga. To a nan suka same mu. To sun same mu kuma babu sun ga su mamaye garurukan gaba ɗaya. Dole ne suka samu, ba mu samu daman fita ba. To muna nan muna da ya kai shekara 10. To abun da ya kare muna bi baya gyaruwa, sai ɓacewa ke. To sannan a cikin gari aka yi magana kan cewa duk wanda ya dawo ba za a mar magana ba. Mu kuma muka samu dama, sannan muka dawo nan ɗin muka bar abu da muke mun gane a wancan ɗin banza ne.
Da kuke a can, me kuke a can lokacin da kuke?
Yaƙi ne muke yi.
Ta yaƙi a wurare kamar wurare nawa?
Wurare dai ba zan iya gaba ba. To daga nan da aka yi muna yaƙin, mu kuma yaƙin ya zafi ta kai mu, shine muka gudu zuwa nan. Gwamnati ya yi magana kan cewa duk wanda ya dawo ba za ta bashi ba. To sannan mu kuma muka yarda muka dawo. Mun dawo nan kuma haka din ne muka gode Allah muka zo nan.
Kamar lokacin da kai za ka yi tuna kamar mutum nawa kuka kashe?
Kai, ba zan iya irga ba ga.
Amma ka ce da yawa.
Da yawa na kashe.
Mun ji an tambayi lokacin da suke wannan yakin na Boko Haram, mutum nawa za ka iya tuna ka kashe? Ya ce ba zai iya kirga adadin mutanen da ya kashe ba. Amma kuma yanzu gashi an ba shi dama ya shigo gari. Ku fahimci matsala. Sannan yanzu dan Allah, kasancewarsa yana da alaƙa da wani jinsi, dan Allah ɓannar da ije ya shiga ta shafi jinsin al'ummar da ya fito duka ko shi ta shafa? Wannan fa shine adalcin da muka ce a yi wa al'ummar Fulani a Najeriya. Wasu maƙiya Allah sai su juya abin, sai ce wai kana goya wa ta'addanci ba. Amma bari ku mu ƙarasa ku ji.
Ka taɓa kashe soja?
Eh, na kashe kwarai.
Kamar guda nawa?
Ba zan iya irga ba.
Lokacin da suke can.
Eh.
Ka taɓa ganin
Kun ji, jama'ar gari bai san adadin mutum nawa ya kashe ba. Jami'an tsaro na soja da aka tambaye shi mutum nawa ya kashe, ba zai iya faɗar mutum nawa ya yi ba. Amma fa tare da haka an ba shi dama ya yi mai ya shigo gari. Amma bari ku ji, za ku ga inda a ce ba Fulatani ne, ko da ya tuba, akwai wanda suna ganin ai tun da ya ɓanna to kar a yafe mai. Kun fahimci matsala? Sannan yanzu dan Allah, abinda muke magana, kasancewar wannan ya yi ɓanna, dan girman Allah shi ta shafa ko duk al'ummar da ya fito cikinta abin ya shafe su? To ban san inda cewa a yi ma wata al'umma adalci ba ke zama matsala sai Najeriya. Ban san inda a musulunci ba, yayin da duk an karanta Allah ya ce wala taziru waziratun, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba, a ce a'a, da wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba a masa hukunci ɗaya sai a ƙasar nan. Amma bari zan biyo da wani ta'aliki yanzu.
Yana zuwa wurin?
Wata rana wata rana muna gani.
Ka taɓa magana da shi?
A ban taɓa yin magana da shi ba, sai dai wannan ya magana da shi. Shi wannan abokina. Eh.
Kamar wannan bindigogin da kuka riƙe, bindigogin su waye ne ko me ke da su?
Bindigogi ne? To mu mun dawo da shi, yan uwan sun dawo da shi. Sannan a nan kuma aka ɗauka ka ba mu a muna yaƙa wayancan ɗin da shi, kamar yadda muka yaƙi mutanen nan. To mu kuma mun zo nan ɗin kuma again aka ƙara ɗauka ka ba mu, ba kuma dole suka tilasta mu ba, mu ne muka so kuma muka ƙara kuma yaƙa wayancan ɗin da shi.
Ko to alamun ala kuma wajen jiya?
Kun ga bindigogin da suka yi amfani da shi suka yaƙi jami'an tsaro da suka dawo suka tuba, su ne kuma still bindigogin da suke amfani da shi wajen yaƙar 'yan Boko Haram ɗin da ba su tuba ba. Ai abin da muka ce kenan, muka ce matsalan nan ta hanyar sulhu ne za ka tattauna da waɗanda za su bar matsalan nan, ka yi amfani da su ka yaƙi waɗanda suka ƙi bari a cikin 'yan bindigan nan. Abin da muka faɗa kenan. Amma su suka san su, su suka san dajin. Eh, amma bari mu bar shi ya ƙarasa.
Ai kuma dan Allah da wannan shi wancan na bayan ma rashin sani ne, sako daga sojoji, sako daga wurin sojojin suna kira, amma duk da haka dai ba mu ba da yardan ba fari, don saboda abin da ya sa ba don za su kashe mu din ba, barik ne muka ji tsoro fari ma, don muka zo za samu barik. To eh, shi ya sa muka ji tsoro fari zuwa. To sojojin masu ma suka ƙara yin magana kan cewa mu da kuɗin ma duk ɗaya ne, ku ne ba ku sani ba, abubuwan da aka sa ku yaudara ne, in ba ka mu ba za mu iya mu taɓa ku mu kashe ku ba, ku ne makamin da muke da shi ku ba ku da shi. Abin da gwamnati ya gaya mana ke, ku dawo mu zauna, abin da su jami'an tsaro suka gaya.
Kun ga an musu amnesty ko? To bari ku ji wannan na biyun. Wannan wani bafulatani ne ɗazu na ci karo da shi, wasu sun mai wani abu, kuma shi ma yana cikin waɗanda suka tuba a social media. Eh, ta bakin ƙala rawi ya ce jiya na yi magana da Shagari, mutane suka yi tsuru, sai ce amma a kasa ne. Yau to ni ma na ci karo da shi a social media, kuma zan kunna kada wani matsiyaci ya je ce a'a ai mun haɗu da 'yan tun da ƙasa ce ba a kyautata ma mutane zato, kuma za a iya editing. To bari ku ji shi, wayannan wayanda suka haɗu da shi suka mai bidiyo, don Allah ku saurara ku.
Wai yanzu abin da nake so ni in sani a nan. Ni tambayan ma da nake so in maka a nan. Da wai kai yanzu ka san ka ce wai kai dan ta'adda ne?
A da fa ya ce maka. Eh?
Eh.
Kai dan ta'adda ne?
A da. A da ba?
Eh.
Kafin mu su da gwamnati mu dawo cikin gari ba.
To kai wani gwamnati ke sulhu da ita?
Duk wa da wannan wanda yake Kaduna, kana jin labarin shi kuma ka san da shi muka yi sulhu. A kuɗin da kaje da shi mun zauna, kujera guda da shi da shi mun zauna mun magana. Da ma mana gaskiya in baka yadda ba in kira lamba biyu ba kai magana.
Lamban wa za ka kira mu?
Ya lamba ɗan sandan shi na ƙasa da shi.
To amma an ce ma mahaukaci zai warkewa gaba ɗaya.
Da.
Sai dai ɗan abin da ba.
Kun ji abin da wani ya fara faɗa mai, mahaukaci bai warkewa gaba ɗaya. Ma'ana ko da an yi sulhu da shi, ya miƙa wa gwamnati a makamansa, ya yadda ya shigo gari ya yi hulɗa da wa. To tun da dai shi ba Fulatani ne, to har yanzu fa tuban shi fa bai ba fa. Ku fahimci matsalar? Wallahi bari in faɗa muku, muna da aiki. Duk abin da za ka yi in kana so Allah ya taimake sa, gina shi akan asasi na adalci, babu zalunci. Allah sai ya taimake ka. Amma wallahi duk abin da yake asasi ne akwai zalunci a ciki, to shi kuma wanda aka zalunta fa Allah sai ya taimake shi. Yawwa, kuma muna faɗa da kyau a ji, zaluncin fa da ake wa al'ummar Fulani a Najeriya bi umumiha gaba ɗayanta, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai gaza zaluncin da ake wa Falastinawa a Gaza ba. Amma bari ku ji wannan abin da yake faɗa.
Ba yanzu in ka samu guri ba za ka iya tuna baya ba, especially yanzu yanda kake ganin gaskiya.
Yo, to ai ga abin da zai sani in tuna baya kenan, abin da ya sa ana takalan mutane ba kai ne koyi ba. Wannan menene aikin na fi? Menene wannan an kama ka an je an aje ma kaya an ce waye ka kawo kuɗi. Abin da ya sa muka shiga kenan. Mu abin da zai sa tunzura mun koma kenan.
Yanzu kai kana tunanin za ka iya komawa ka ci gaba da harkar kidnapping?
Kun fahimci matsalar? An kama shi ne, an zalunce shi, an karɓan mai kaya. Yanzu kun fahimci duk da ya tuba ya dawo cikin jama'a, ta hanyar zaluncin da yanzu ake mai, yayin da yake mu'amala da mutane, kamar so ake sai an sake provoking ɗin shi ya koma inda ya mai. Kun fahimci matsalar? To lokacin da muke cewa 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu, akwai wanda dama asali ɓata gari ne, wanda su ne ba su wuce 15% ba. Akwai kuma waɗanda provoking ɗinsu aka yi, fusata su aka yi, aka yi cutar da su, cutan ta sa suka ɗauki makami. Cikin kwanakin nan akwai wanda ya taɓa aikin sa kai ɗin nan, ya kira ni mun tattauna da shi sama da minti 30. Yanzu haka jami'in tsaro ne. Ya koro bani labarin duk abin da ya faru. Ya ce wannan malam, ina faɗa maka ba wai labari wani ke bani ba, ni da ni aka yi wasu abubuwan tun kafin mutanen nan su ɗauki makami. To abin da mutanenmu ba su gane ba, sai ka ji wani yana cewa wai to me aka yi musu? Ɓannan nan fuska biyu ta faru. Yayin da su suke kashe mutane waɗanda ba su cancanci a kashe ba, to sai da ɓannar kisa ta fara faruwa a cikinsu. Kuma zan nuna muku wani bidiyo yanzu za ku gani, hankalinku zai tashi. Amma bari ku saurari wannan ku ji.
To mutane dan Allah a yi ma wannan, a yi ma wannan, a yi ma wannan, a yi ma wannan, zuciyarka tana so abin da ba so a kama ka shi ma kuɗi. A dama tun farko farko abin koya mana aka yi, ba mun koya maka mu ba. Koya mana aka yi hakan.
Amma yanzu kai tsakani ga Allah ka taɓa harkar kidnapping?
Wallahi tallahi na yi ba so ɗaya ba so ban taɓa irga kuma na kashe mutane ban adadi ba. Sojoji da 'yan sanda mun bi su ba mu san iyaka ba, muka zo da wuri muka dawo cikin gari muka zauna. Sannan muka ce aka ce mana mu zaɓi wurin da za mu zauna, muka ce ba mu son mu zauna da kaya muke son mu zauna. Ni ban ma taɓa sanin wani ba ɗan Kasteliya in ba a wannan.
Zaria a wani waje kake zaune?
A Sabi muke zaune. Ni ban ma san asalin da aka sai suka fara kama ni, mun so faɗa muka fara da su da wata takardar bano suka bani nan. Suka ce wai in je duk inda aka kama ni in nuna ta za su karɓan wasu. Menene amfani takardar?
Yanzu kai ni abin da ban ma ni abin da nake so in gane, yanzu kai ka kashe mutum baka san adadi ba.
Wallahi Allah ban san iyaka ba.
Ku fahimci shi yana so ya bayanin zaluncin da aka mai. Ya baro can ya dawo cikin gari yana mu'amala da mutane, aiki da mashin yake. An ɗauki takarda an bashi, an ce gashi ko jami'an tsaro ne suka kama shi ya nuna. To yanzu ɗin ina ganin lokacin da suka yi ƙoƙari su karɓan mai mashin da bai yadda ba, shokin aka sami a jiki don a karɓan mai mashin. Shi kuma wannan wanda yake mai interview za ku ga Ƙoƙarin kawai yake yi abin da ya wuce ya yi mai ya dawo mai da shi. Ku fahimci rashin adalcin fa. Mutum ne kafiri ne da sai ya tuba, sai ya dawo addinin Musulunci. Dan Allah, daidai ne sanda kake tattauna da shi da an tafi ka ce, "To ashe ka taba zama kafiri da fa?" Eh, dan Allah, daidai ne irin wannan? Kun fahimta? Amma bari ku ji.
Yan sanda da sojoji sun cikan mana, mun bi su da motoci, mun ƙone su.
Ka taɓa kashe ɗan sanda?
Yan sanda ba ma su zuwa wajajen, har dai ko in mun je cikin gari, in sun fara fitowa, in sun ji mun yi garin sanda su gudu, amma ba ma su iya ma faɗa da su.
Yanzu ka ɗan kidnapping ne.
Suka ce ma duk inda yan kasuwa suka kama yi nuna masu.
Ina ka kama sauni?
A wajen Sabon Gari ka kama.
Yaushe? To yanzu kai makamanka ina ka kai su?
Mun ba gwamnati. Aka ce mu kawo makaman mu, za a ba mu abun nan, za a ba mu kuɗaɗe mu je mu shiga cikin gari, za a sai mana gidaje, za a ba mu kuɗin jari mu je mu ci sana'a. Abun da muka yi da gwamnati kenan. Kuma gashi yanzu mun shigo haita.
Yanzu kai baka san iya adadin mutanen da ka kashe ba?
Wallahi ban sani.
Kun fahimci? Shi yana maganan cewa ya riga ya bari, ya ba gwamnati wa makaman, an musu alƙawura za a ba su gidaje, za a ba su kuɗi, za su yi mai, za su yi sana'a. Yanzu ya baro ya dawo cikin gari, aikin mashin yake. A aikin mashin ɗin ma bai tsira ba. Kun fahimci? So shi yasa na ce muku da yawan malamai da wasu mutane, wasu sun gane abin da muke faɗa, wasu kuma son zuciya